Abu na ƙarshe, me yake sa Allah ya yi mu mutum wannan? Me zai sa Allah ya maka irin wannan rahamar? Waɗansu abubuwa ne guda bakwai Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Na farko imani, na biyu taƙawa, na uku biyayya sau da ƙafa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na huɗu sallah, na biyar zakka, na shida jin tausayin bayin Allah, na bakwai kuma umarni da kyakkyawa da hana mummuna, wa'azi da nasiha. Waɗannan abubuwa guda bakwai su ne waɗanda Allah ya faffaɗe su a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, cewa su suke sa Allah ya ji kanka. Ka yi laifuffuka, amma in ka haɗu da waɗannan sai Allah duk laifuffukan da ka yi sai ce maka inni anal gafurur rahim, za ka gane cewa ni ne mai gafara mai jin kai. Su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya tara su a cikin ayar wal mu'minuna wal mu'minat, kaga imani kenan, ba'duhum awliya'u ba'd, kaga son juna da tausayin juna kenan. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, kaga umarni da kyakkyawa nasiha kenan. Wa yuqimuna as-sala, kaga sallah kenan. Wa yu'tuna zakka, kaga zakka kenan. Wa yuti'una Allah wa rasulahu, kaga biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce ulaika sayarhamuhumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah zai musu rahama da kaji an faɗan nan. Inna Allah ghafurur rahim, inna Allah azizun Hakim. A cikin ayar wa rahmati wasi'at kulla shay, sai Allah ya faɗa fasa'aktubu lil ladina yattaquna, kaga taqwa ta shigo. Wa yu'tuna zakka, kaga zakka ta sake dawowa. Fasaktubu alladhina yu'tuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun, kaga imani da muka faɗa na farko. Sannan ce alladhina yattabi'una ar-rasul, kaga biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ce wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun, haka biyayya sau da kafa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka duk wanda ya riƙe waɗannan abubuwa guda bakwai, wanda daga cikinsu akwai kai kuma ka ji tausayin na ƙasa, sai Allah ya ji tausayinka. Shine irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, ku ji tausayin na ƙasa sai na sama ma ya ji tausayin ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man la yarhamullahu man la yarhamun nas, duk wanda baya tausayin mutane shi ma Allah ba zai ji tausayin sa ba. Don haka in kana so Allah ya ji tausayin ka a ranar kiyama, ka riƙe waɗannan abubuwa guda bakwai. Bari maimaita su. Ka riƙe imani da Allah, shine wal mu'minuna wal mu'minat, shine ma'anar walladina hum bi ayatina yu'minun. Abu na biyu, ka riƙe takawa ga Allah, fasaktubu lil ladina yattaquna, ka riƙe biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar kai wa Allah shirka, kar kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bid'a. Shine ma'anan wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun, shine wa yuti'una Allah wa rasulahu. Ka riƙe sallah, shine wa yuqimuna sala. Ka riƙe zakka, shine wa yutuna zakka. Sannan kuma wato sai kuma ka ji tausayin sauran mutane, shine wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, ba'dhum awliya'u ba'd. Ka ji kana son dan uwanka, kana tausayin dan uwanka, kana so wa dan uwanka alheri irin yadda kake so wa kanka. Idan baya da shi ka bashi, idan yana neman taimakon ka ka taimake shi, ka zama kai ma kana tausayin na ƙasa. Idan shugabanci ne ko mulki ko wani abu, kai duk na ƙasa kai ma kana taimaka, kana jin tausayin su, wannan yana sa kai ma Allah ya ji tausayin ka. Sannan abu na ƙarshe shine ka zama cikin sahun waɗanda suke ƙoƙarin gyara mummuna wa mutane, ba sa yin kowa ya ji ta kansa. A'a, idan sun gyara sai su gyara mutane, idan sun ga an ɓata sai su taya mutane gyarawa don kar a ɓata. Wannan shine ma'anan ya amuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Duk wanda ya riƙe waɗannan, ulaika sayarhamuhumullah, waɗannan su za su samu rahamar Allah. Allah ka mana rahama. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Allah Ubangiji, ka mana albishir da samun gafararka da rahamarka, ka kuma sa abin da ke cikin wannan aya ta tabbata a gare mu a duniya da lahira. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.